Yunƙurin hukumar tsaro da ba da kariya ga farar hula ta ƙasa ta Civil Defense reshen jihar Zamfara na yaƙi da ta'addanci da sauran miyagun laifuka na ci gaba da haifar da ɗa mai ido. Wannan dai wata gagarumar nasara ce da hukumar ta samu na cafke wani Kasimu Abubakar da ake zargi da mallakar busasshen ganye mai yawa da ake zargin tabar wiwi ce. Da yake gabatar da wanda ake zargin a gaban manema labarai, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Umar Muhammad Mansur, ya ce an cafke wanda ake zargin ne a ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi biyo bayan samun bayanan sirri daga jihar Legas cewa ana ɗauke da kayan laifin zuwa jihar Zamfara.
Wannan abu da ake kira tabar Iblis, wadda aka fi sani da suna daga ko wiwi kamar wanda wasu ke kira, ƙwara 70 ne, ya kama a kan farashi yadda aka sayo shi naira miliyan 1.50. A yadda kuma za su sayar da shi zai kama naira miliyan 1.750.
Muhammad Mansur ya ƙara da cewa wanda ake zargin ya tabbatar da cewa tabar Ibilishin ana yunƙurin kai ta ne ga wani gungun 'yan ta'adda da ke ƙauyen Mashema a ƙaramar hukumar mulkin Zurmi.
Shi wanda aka kama da wannan laifi ya yi yunƙurin ba ofishin Shinkafi Local Government cin hanci kimanin naira miliyan 1.
Haka kuma a daidai wannan lokacin hukumar ta gabatar da wanda ake zargin da kayan laifin ga hannun hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a hukumance. Da yake karɓar wanda ake zargin da kayan laifin, Sufritandan hukumar Olu Babagbemi ya ce za su faɗaɗa bincike domin ɗaukar matakin da ya dace. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.